Masu kallon mu, assalamu alaikum, ga labaran mujallar Matashiya. Yau muna Litinin 20 ga watan Afrilu shekara ta 2020. Ga cikakkun labaran tare da ni Bashir Muhammad. Gwamnatin jihar Kano ta miƙa ɗan jihar Jigawa da aka samu da cutar coronavirus a Kano. Cikin sanarwar da kwamishinan lafiya na jihar Jigawa ya fitar, ya ce duk da sun karɓi mara lafiyan, amma har yanzu mutum ɗaya ne ya kamu da cutar ta COVID-19 a jihar. Haka zalika kwamishinan ya ce an samu ɓullar cutar ne a garin Kazaure bayan wanda ke ɗauke da cutar ya dawo daga jihar Legas. Kazalika ya ce tuni aka killace mutumin, haka kuma an yi nasarar gano mutanen da ya yi mu'amala da su a garin. Kwamishinan ya ƙara da cewa mutumin da jihar Kano ta miƙa musu ba su da wata matsala da shi, tunda ba a jihar ya kamu da cutar ba. Mutumin ya kamu ne lokacin da yake kan hanyar zuwa Jigawa daga Legas. Haka kuma ya ce jihar Kano aka yi masa gwaji tun kafin shiga jihar Jigawa da cutar. A nan kuma hukumar da ke yaƙi da cutuka masu yaɗuwa a Najeriya, NCDC, ta bayyana ƙarin samun mutane 86 da suka kamu da cutar coronavirus. Cikin sanarwar da ta fitar jiya a shafinta na Twitter, hukumar ta ce mutane 70 sun fito ne daga jihar Legas, sai babban birnin tarayya Abuja da suke da mutum bakwai. Kazalika jihar Katsina tana da mutum uku, sai kuma jihar Akwa Ibom da take da mutum uku. Sanarwar ta ƙara da cewa jihar Bauchi da jihar Jigawa da jihar Borno suna da mutane ɗaya kowannensu. Zuwa yanzu hukumar ta ce mutum 627 ne aka tabbatar sun kamu da cutar. Kazalika sanarwar ta ce an sallami mutane 170 da suka warke daga asibiti, yayin da cutar ta yi ajalin mutum 21. Fadar shugaban ƙasa ta hana ministoci shiga fadar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Matakin hanawar ya zo ne sakamakon jana'izar marigayi Abba Kyari da suka yi a ranar Asabar. Cikin sanarwar da aka fitar, fadar shugaban ƙasar ta ce dukkanin ministocin da suka je wajen jana'izar su je su killace kansu na wasu kwanaki saboda fargabar kamuwa da annobar coronavirus. Cikin wanda aka hana shiga fadar shugaban ƙasar har da mai magana da yawun shugaban, wato Malam Garba Shehu. Abba Kyari ya rasu ne bayan ya yi jinyar kamuwa da annobar COVID-19 a jihar Lagos. Rundunar sojan Najeriya ta ce ta samu gagarumar nasara a kan masu tayar da ƙayar baya a arewa maso gabashin ƙasar. Rundunar ta ce ta fatattaki masu tayar da ƙayar bayan masu tarin yawa tare da ƙwace miyagun makamai masu yawa a jihar Yobe. Rundunar sojan tana samun nasara ne akan masu tayar da ƙayar bayan ne bayan da shugaban sojojin ƙasar Yusuf Tukur Buratai ya koma yankin arewa maso gabas da zama don ganin an samar da zaman lafiya a jihohin yankin. Kuna kallon labaran ne daga nan ɗakin yaɗa shirye-shirye na mujallar Matashiya. Za ku iya bibiyan mu a dukkanin kafafen sada zumunta da sunan mujallar Matashiya, ko ku bayyana ra'ayoyinku a kan labaran da muke kawo muku ta kan lambar waya 08096399266. Kafin labaran ya ci gaba, ku karɓi wannan saƙon.
Shin kuna da labarin kafar yaɗa labarai da ke da alaƙa da al'umma cikin harshen Hausa?
Matashiya ce amsa.
Gidan jaridar Matashiya
na gabatar da shirye-shirye masu ilmantarwa,
gami da faɗakarwa,
sadarwa,
har ma da nishaɗantarwa.
Za ku iya kallon mu kai tsaye ta hanyar gidan talabijin namu.
Ko sauraron mu a Matashiya Rediyo.
Ko kuma a yanar gizo matashiya.com.
Za ku iya bibiyan mu a dukkanin kafafen sada zumunta.
Kamar YouTube da sunan mujallar Matashiya.
Da kuma Facebook shi ma mujallar Matashiya.
Ko a Instagram a mujallar Matashiya.
Har ma da Twitter @mmatashiya.
Kada ku sake a barku a baya.
Domin al'umma ne a gabanmu.
Mujallar Matashiya.
Matashiya.
Matashiya. Matashiya.
Matashiya.
Mujallar Matashiya.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
Mai talla shi ke da riba haƙon wannan zance haka yake. Ina jama'a da ke buƙatar a tallata muku hajar ku, to nesa ta matso kusa da ku. Duk kuwa mujallar Matashiya ta shirya tallata muku kayayyakin ku a kasuwanni ko Masana'antu har ma da kamfanoni, za mu tallata muku hajar ku a cikin sauƙi tare da samun biyan buƙata. Kuma abin murnar shine tallan a farashi mai sauƙi. Muna da tsarin talla na ₦3,000 domin ƙananan 'yan kasuwa. Muna da hanyar tallatawa kamar Matashiya Rediyo, Matashiya TV da kuma yanar gizo matashiya.com. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266. Mujallar Matashiya a bar alfaharin ku ce.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
Coronavirus gaskiya ce.
Coronavirus gaskiya ce.
Coronavirus gaskiya ce.
Coronavirus gaskiya ce.
Waɗannan su ne hanyoyin da ya kamata mu bi domin gujewa kamuwa da kuma yaɗa wannan cuta. Na farko, ya kasance muna yawan wanke hannayenmu a kan kari.
Aƙalla na tsawon daƙiƙa 20.
Da ruwa da sabulu ko kuma wani abu da zai saka kumfa. Mu guji yin atishawa ko tari ba tare da mun rufe fuskar mu ba. Kada ya zamto muna taɓa bakinmu, hancinmu ko idanunmu ba tare da mun wanke hannayenmu ba. Mu rage shiga cunkoso, aƙalla mu samu tazarar ƙafa 6 a tsakani. Idan ya kasance mutum ya ji alamun zazzaɓi ko mura ko kuma sarƙewar numfashi, ya yi ƙoƙarin killace kansa tare da kiran mahukunta akan hakan domin ba shi agajin gaggawa. Ta hakan ne kaɗai za mu kare kanmu tare da 'yan uwanmu. Kula da rai da lafiya na da matuƙar muhimmanci a gare mu.
Wannan mujallar
saƙo ne daga
Matashiya.
Sabuwar duniya, sabuwar rayuwa. Hanyoyin isar da saƙonni cikin sauƙi.
Talla na da matuƙar muhimmanci, musamman idan aka yi amfani da hanyoyin da masana kuma ƙwararru suka samar.
Kamfani gare ka ko masana'anta.
A kasuwa kake kasa hajarka? Ko kuwa takara ka fito kake neman hanyar da za a isar maka da saƙonka ga al'umma cikin sauƙi?
Ziyarci sashin tuntuɓa na mujallar Matashiya tare da ba su kwangila nan take kaga aiki da cikawa.
Hanyoyin tallace-tallacenmu sun haɗa da sauraro, wato audio a turance.
Ko kuma na kallo, wato bidiyo.
Da ma uwa uba hotunan da ake saka a mujalla wanda ke fita duk wata a cikin harshen Hausa.
Muna da mawaƙa da ma ƙwararrun jaruman fina-finan Hausa, dukkaninsu za su isar da saƙonninku cikin sauƙi.
Za ku iya laluban mu a dukkanin kafafen sada zumunta da sunan mujallar Matashiya.
Ko kuma kai tsaye ku neme mu namba 1 kan titin France Road a nan Kano.
Ko a lambar waya 080
9639
9266.
Domin shiga sabon tsarin sabuwar duniya, kada dai ku manta.
Masu iya magana na faɗin
mai talla shi ke da riba.
Barkanmu da dawowa. A jihar Kano kuwa an tsaurara matakan tsaro bayan da aka shiga rana ta huɗu da saka dokar hana zirga-zirga a jihar. Abubakar Murtala Ibrahim ya ziyarci wasu daga cikin titunan jihar, ga kuma rahotonsa.
Kamar yadda kuke gani, a yau Litinin 20 ga watan 4 shekara ta 2020 miladiya, an shiga rana ta huɗu bayan da gwamnatin jihar Kano ta kafa dokar babu shiga, babu fita, babu zirga-zirga a jihar Kano tun bayan ɓullar annobar cutar mashaƙon numfashi ta coronavirus a jihar Kano. Gwamnatin jihar Kano ta saka wannan doka domin ganin an kare rayuka da lafiya da dukiyoyin al'umma. A wannan lokaci, kamar yadda kuke gani, muna daidai wato kwanar a kuma a ce wato Isiyaka Rabiu a birnin Kano, wanda ya haɗa kasuwar Singa kan titin Ibrahim Taiwo da kuma kasuwar Kantin Kwari. Za ku ga yadda shaguna suka kasance a rufe a wannan rana da kuma yadda tituna suka samu ɗaukewar sawu a wannan rana. Sannan kuma abin da za mu ƙara tabbatarwa shine a wannan lokaci ko a wannan rana, abin da muka ƙara ganewa idonmu shine an ƙara tsaurara jami'an tsaro, an ƙara tsaurara matakan tsaro akan manyan tituna, musamman hanyoyin shiga kamar hanyar Zaria Road zuwa Kano. Wato an ƙara tsaurara jami'an tsaro sosai ganin yadda mutane suke ƙorafi na cewar babu, wato ana barin mutane suna shigowa daga waɗansu jihohin har yanzu zuwa jihar Kano. Sannan kuma akwai abubuwan da muka ci kicibis da su musamman a wannan rana, shine yadda waɗannan jami'ai suke gudanar da aikinsu. Suna ƙorafin cewar ko da fa ruwan sha babu, ba a ba su wannan ruwan sha da za su iya sha ba. Dukkanin jami'ai sun koka a wannan lokaci da aka saka su wannan aiki na musamman domin tsarewa da kuma tabbatar da wannan doka da gwamnatin jihar Kano ta saka. Sannan kuma kamar yadda kuke gani, za ku ga wato iyakacin mutanen da aka amincewa
Su bi hanyoyi, su kaɗai suke bin irin waɗannan hanyoyi. Har ila yau kuma a wani ɓangaren za ku ga yadda mutane suke ƙorafi na cewar an hana su fita, ba su da abin da za su ci, ko kuma waɗansu unguwannin yadda suke ƙorafin cewar an hana su fitowa, masu siyar da abinci ma an hana su su fito domin su siyar da wannan abinci a wannan unguwa, ta yadda mutane za su mallaka ko su samu abinci, musamman kantuna da ake sayar da abubuwan da ake ci. Waɗannan su ne abubuwan da muka riska a wannan rana ta Litinin 20 ga watan 4 shekara ta 2020 miladiya, ganin yadda aka ƙara tsaurar matakan tsaro da jami'ai musamman a hanyoyin shigowa wannan jiha ta Kano a wannan rana. Kuma an yi hakan ne ganin yadda mutane suke ƙorafin cewar wato har yanzu mutane suna shigowa wannan jiha ta Kano daga waɗansu jihohin, musamman Abuja da kuma Legas. To, waɗannan su ne kaɗan daga cikin abubuwan da muka riska, muka samu damar samu a wannan rana ta Litinin. Da fatan waɗanda suke da alhakin kula da kowane ɓangare za su duba domin ganin abin da zai yiwu don ganin an samar da walwala a tsakanin al'umma da kuma su kansu jami'an da suke saka ido wajen ganin sun tabbatar da wannan doka a jihar Kano. Abubakar Murtala Ibrahim ɗauke da rahoton.
Daga ƙetare kuwa, shugabannin ƙasashen Afirka sun ce za su kulle ofisoshinsu da ke ƙasar China. Matakin na zuwa ne bayan ci gaba da musgunawa 'yan nahiyar Afirka da ake yi a ƙasar. Sanarwar ta ce har izuwa yanzu ba wani mataki da shugabannin ƙasar China suka ɗauka akan cin zarafin da ake wa 'yan Afirka mazauna ƙasar. Ko da a makon da ya gabata sai da ministocin wajen Afirka suka tura wa ƙasar China takarda akan dakatar da cin zarafin da ake wa 'yan nahiyar Afirka. Cikin makonni 3 da suka gabata an ga wani bidiyo yana yawo a shafukan sada zumunta na zamani yana nuna yadda wasu jami'ai suke cin zarafin 'yan Afirka tare da tilasta musu killace kansu. Daga fagen wasanni kuwa, ƙungiyar ƙwallon ƙafar Borussia Dortmund ta yi wa ɗan wasanta Jadon Sancho tayin ƙarin albashi na fam miliyan 4 a shekara, matuƙar ɗan wasan ya yi watsi da tayin ƙungiyar ƙwallon ƙafar Manchester United. Matashin ɗan wasan wanda tauraruwarsa ta haska a gasar Bundesliga ta ƙasar Jamus a wannan shekara, Sancho ɗan asalin ƙasar Ingila, ana ganin yana da sha'awar komawa Manchester United don haɗewa da abokan wasansa na Ingila. Zuwa yanzu ɗan wasan bai fito ƙarara ya nuna cewa zai bar ƙungiyar tasa ta Dortmund ba, amma duk da haka ana ganin ɗan wasan da wuya ya ƙi karɓar tayin na ƙungiyar ƙwallon ƙafar Manchester United. Ƙarshen labaran kenan. A madadin editan da ya tace labaran, Abubakar Murtala Ibrahim, sunana Bashir Muhammad nake cewa bisalam.